Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu a wannan tasha, ina mana barkanmu da safiya. A yau 15 ga watan 2, shekara ta 2023. A yau ne 'yan Najeriya, musamman cikin jihar Kaduna, suka yanke yakinin cewar a za a gwamnati ta ba da umarnin cewar a dakatar da karɓan tsofaffin kuɗi. Kuma ku biyo mu mu shiga cikin gari mu ji ta bakin al'umma da yadda suke mu'amalan su da masu siye da masu siyarwa a wannan gidan TV mai albarka, Tilawa TV. Assalamu alaikum. Malam, ya sunanka?
Sunana Abubakar.
Malam Abubakar, na ganka a kasuwar doya, kana sai da doya ne?
Eh, ina saye ina kasawa ne.
To yanzu gashi yau ne wa'adin da gwamnati ta yanke, kuma al'umma kuka yanke cewar kun daina karɓan tsofaffin kuɗi. Yaya abin, kana karɓa ko koya abin yake?
Eh, to gaskiya alhali yanzu da mu muna karɓa, saboda mu manyan mu muna siya a gurin su, su ma suna karɓa gare mu. Duk da dai yau aka ce ba za a karɓa tsofaffin kuɗi ba. To mu manyan mu suna karɓa gare mu, dan shi ne ya samu ma ba mu yanke karɓa ba. Abin da yake hannun mu ne ba mu san yadda zai kasance a gurin mu ba kafin zuwa wa'adin da suka ɗiba.
Yanzu a umarnin da shugabanninku suka bar shi ne kuka samu ƙarfin gwiwan karɓar waɗannan kuɗi?
Eh, tabbas haka ne.
Amma daga wancan lokacin da aka sa zuwa yanzu, ka taɓa samun sababbin kuɗi?
Eh, ana iya samu, amma dai ba da yawa ba, saboda nakan iya zuwa in yi cinikin da ya kai 50,000, amma ban samu 10,000 wanda yake sabon kuɗi ba ne.
To gashi akwai yanayi na transfer, in aka zo siyayya gurin ka za a ce za a ma transfer da cash. Shin ya abin, ana ma transfer ne ko cash ake baka?
Gaskiya mafi yawan cinikin mu yafi yawa akan transfer ne. Da yake kuma mu ma waɗanda muke sayan kayan su, sauran su duk ba sa karɓan transfer, suna neman dole sai mun ba su cash. Saboda a kasuwan ƙauye ba a cika karɓan transfer ba a can ƙauye, sai mun ba su cash dole. Shine yasa muka ɗan samu ƙalubale gurin sayan kayan mu ta ɓangaren karɓan transfer ko cash. Waɗanda suke zuwa kasuwan ƙauye dole sai mun ba su cash. In sun ce ba za su karɓa transfer, mukan bar musu kayan su saboda ba mu da cash a hannu.
To masu kallon mu, game da mama za ta yi muku bayani. Mama, barka dai.
Ok, barka da.
Ya kasuwa?
Gode Allah.
Mama, kin zo siya ne ko ke mai sayar da doya ne?
Ni mai zuwa koyin kawon saidawa ne.
To yanzu mama, gashi an canja kuɗi, ana ta faman kai na ta faman kaiwa da komowa. Yaya abun, ke transfer kike musu koko kina ba su cash ne?
Ba ni da account, saboda haka ba na yi transfer, cash nike so. Domin cash nike kai can na siya. Ko tsoho ko sabo.
Yanzu mama, idan na zo da tsohon kuɗi na baki zan siya doya, za ki karɓa?
Na karɓa, gashi na mu karɓa, saboda ba sabo. Sabo bai sai mutane ba.
To yanzu ba kya tunanin kar a zo a kulle kuma ki gani kin yi asarar su?
In ya kai kafin a kulle, ai zan je turo shi. Je ba yara na su je su ɓoye a can. Amma one problem is that idan ka ɓoye, ba wani da je ka je da shi kuma. Abin da ya sa muna da yi da shi kenan.
To mun gode mama.
Abin da muna ji ciki da shi. Ga iyaye taimake mu a ci gaba da kamar yadda muna yi. An gan sabo a amfani da shi, an gan tsoho a amfani da shi, kada a hana mu duka. A sai ba abinci ba abun amfani.
Yanzu dai kina ba gwamnati shawara kenan.
Haka nike gaya ma gwamnati su shirya maganan na mu sai wuri da muke, domin yunwa zai kashe mutane a gida. Mutum yana da kuɗi sai an sayar maka kafin ka yi amfani da shi. Matsala da muna ciki kenan, a bar abun ko a bar shi haka ya kai da an samu sabon a amfani da shi, an gan tsoho kuma a amfani da shi, mu zama haka. Dinga samu ci da
To mun gode mama. Assalamu alaikum. Mala, a menene sunanka?
Wa alaikum assalam. Sunana Abubakar Musa.
Malam Abubakar Musa, a menene sana'a ka da yake na kanka a kusa da nan?
Ina sana'ar shayi ne.
Na, kana sana'a shayi. A kana karɓan sababbin kuɗi ne ko kuma tsofaffin kuɗi?
Gaskiya sai yanzu dai sai sababbi nake ansa.
Ko meye dalilin da yasa kake karɓan sababbi baka son karɓan tsofaffi?
Eh, da ina ansa, amma yanzu masu biredi na daga jiya sun ce min ai kada in ansa tsofaffin kuɗi saboda ko na ba su ba za su ansa ba.
To muna godiya.
Yawwa, shi yasa hakan. Ka ji abin da yasa kenan.
You have the old one.
I don't have the new money because I heard that the new money now is not even sufficient. It's a little that it's not even enough for people. So as I came to buy, some people, they say they will not collect the old one. Some say they are going to collect. That is how we are. The little that I have sef, I use it, but the old one now, if you go some place to buy, even okada, the motor, all those, they say they will not collect today. They say they will not collect the old money again. But the new one sef, we don't have it. So we have to make use of it. As I came down to this market, some people say they are collecting because there's no new one.
Alaikum. Ranka daɗe, ya sunanka?
Sunana Abdul.
Ya?
Abdul.
Malam Abdul, tun daga fitowanka zuwa yanzu, sababbi kake karɓa ko tsofaffin kuɗi kake karɓa?
Gaskiya sababbi nake ansa.
Sababbi kake ansa. Yanzu ga antina nan a bayan mashin ɗinka, idan ta sauka ta baka tsofaffin kuɗi, ba za ka karɓa ba?
Ya zan yi? Dole haka na ansa.
Me dalilin da yasa ka ce dole za ka karɓa?
Saboda babu inda zan yi da ita.
Babu yadda za ka yi da ita. To amma kuma me yasa tun farko din, tun da ka san da yanda za ka yi ka karɓa, me yasa baka karɓa ba?
Saboda daman dalilin yasa mu je haka, in mu je gidan mai ba su ma ba sa ansa, shi yasa ba ma ansa. Amma in ka ɗauki fasinja ka kai da za ka kai shi, i baka ɗan kuɗi, haka dole kai ma za ka ansa, babu wanda za ka yi.
To bari in ɗan zanta da antina. Anti, barka dai.
Yauwa.
Da Allah anti, ko za ki ɗan faɗa mana sunan?
Sunana Justina.
Justina. Gashi yanzu kin hau mashin zai kai ki inda zai kai ki. A sababbi za ki bashi ko tsofaffi?
Gaskiya tsohon kuɗi ne a hannuna gaskiya.
To yanzu idan kuka sauke ce ba zai karɓi tsohon kuɗi ba, ya za a ƙare?
To gaskiya ban sani ba, tun da shike ba sabo ɗin, tsoho ne a hannuna.
To amma na ga akwai ATM, akwai banki, ba za ki iya zuwa ki je ki ciro su ba?
To ai cirowan ne shine matsala ɗin, damuwan. In ka je sai a ce ba kuɗi.
Ok, ko dai ba za ki iya bin layi ba?
Ba zan iya bin layi ba gaskiya.
To ga POS?
To POS ɗin ma babu kuɗi a gurin.
To dai yanzu anti, kar a yi rigima, in kika sauka ki nemi sababbi ki bashi.
To ya ina zan samu? Tun da shike su POS ɗin ma ba kuɗi a gurin su, ya zan yi samu?
To shikenan, mun gode, Allah kiyaye hanya. Yawa, mun gode. To salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yallaɓai, barka da aiki.
Barka da.
Da Allah muna so a yi haƙuri, za ka ɗan gabatar da sunanka?
To sunana Hamisu.
Malam Hamisu, gashi ka yi lodi, lodin ina ka yi ne?
Na yi lodin Zaria ne, zan tafi Zaria.
To yanzu gashi yanayin da ake wannan yanayi da ake ciki na rashin karɓan tsofaffi da sababbi, yaya abun yake? Kai kana karɓa tsofaffin ne ko sai sababbin?
A muna karɓa, duk wanda fasinja ya zo da shi za mu ansa. Sai dai matsalar da muke fuskanta ne, idan muka karɓi tsofaffin kuɗin mu, idan muka je gidajen mai ba su ansa. To kuma shine abin yake kai mana kwan gaba kwan baya. Mu a ba mu mu ansa, mu kuma mu bayar ba a ansa ba. To shine muke tunanin ina ne mafitar take. Shin za mu ci gaba da tarawa ne zuwa wani lokaci ko a'a akwai wani adadi da ita gwamnatin ta ware? Shine mu kanmu mu san abin da yake tafiya ba.
To mun gode, bari mu ɗan ji ta bakin fasinja ko? Mun gode. Malam, barka ne. Fasinja ne kai ko?
Eh, fasinja ne.
Ok. To gashi a matsayinka na fasinja ka hau mota zuwa garin da zaka je. Shin tsofaffin zaka bayar ko sababbi?
Eh to, ni na zo hawa mota, duk wanda nake da shi kaga ai shi zan ba da. Yawwa, in tsofaffi nake da shi kaga tsofaffi zan ba da, in kuma sabo nake da shi sabo zan ba da.
To kana dai da garantin cewar duk wanda ka ba za a karɓa?
Insha Allah ina sa ran haka.
To mun gode. To assalamu alaikum. Hajiya, barkanki da warhaka. Ko za ki faɗa mana sunanki?
Sunana Mai Jidda.
Hajiya Mai Jidda, ga duka alama na ga dai abinci kike sayarwa, amma ban san wani irin kala abinci ba ne. Menene kike sana'a, me kike yi?
Sana'ar masa.
A sana'ar masa kike yi. To gashi yanayin da ake ciki na matsalar karɓan sababbin kuɗi, tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi. Ke ya kina karɓa ko ba kya karɓa?
A gaskiya bana karɓa, saboda idan na karɓa ma kaya suke zama mu. Saboda jiyan nan na karɓe su, daga baya zuwa dare ya zamana suna nan a aje an ƙi karɓa. Ni ma na je yin siyayya an ce ba za a karɓa ba.
Wannan shine dalilin sa ba kya karɓa?
Shine dalili, domin in na karɓa ni ma ba karɓa za a yi ba. Ina so in je in yi cefane, to babu hali. Inda abin da zan siya ba sa karɓa. Kaga sai dai in ta ajiye shi. Yanzu haka ina nan da su, an ce ba za a karɓa ba.
To muna godiya, Hajiya Mai Jidda.
Ni ma na gode.
Assalamu alaikum. Dan saurayi, gashi ka sha ado ka yi kyau. To masu kallo suna suka faɗa musu sunan.
Sunana Abdulmalik Umar.
Malam Abdulmalik Umar. Gashi kana tuka keken napep, kuma gashi yau ne 15 ga watan nan February da ake ciki, wato gaba ɗaya Najeriya ta ɗauki ɗumi cewar za a daina karɓan kuɗi, kuma wasu ma unguwan suna daina karɓa, da ku masu abun hawa Yaya abin yake? Shin kai kana karɓa ko baka karɓa kai ma?
Ai ni na yau na ansa wajen su uku. Da zan je gidan mai ma duk tsofaffi nake da su. Ina ba su, kace ba za su samu ba. Sai na ce masu to sabo ne guri na. Yadda suka samu na ce to gaskiya guna ba sabo, duk tsofaffi ne. Sai suka ce to su ai sun daina ansa. Sai na ce to ai ni ban ji an ce an daina ansa ba, amma samun sabon ma aiki ne. Ko POS ma ka je sai ka ba su 200 za su baka ₦1,000, sai ka ba su 300 za su baka 2,000. To ina ga ka samu kuɗi? Banki ma yanzu sai ka ga mutane sama da 300 suna layi. Ka yi layi an baka 5,000 a banki, ba a baka 20,000, an ce 20,000, to 20 ɗin ma ba a badawa.
Anti, masu kallo suna so su ji sunanki.
Lidiya Zakariya.
Anti Lidiya Zakariya, gashi na ganki a gaban dankali da su tarugu, kina siyarwa ne ko ke mai siya ne?
Ina sayarwa ne.
To gashi yau ne ranar da jihar Kaduna take ta kaiwa da komowa akan maganar dakatar da tsofaffin kuɗi sai sababbin kuɗi. Ke kuma gashi na ganki da tsofaffin kuɗi, ko za ki iya mana bayani?
To babu sabobin, kayanmu suna ta bushewa, kowa ya zo sai ya kawo tsofaffi. Mun rasa yadda za mu yi, dole muna ansa tsofaffin.
To kina da account ne da zaki je ki tura kuɗin koko akwai wani da zaki kai mishi ya canja miki?
Ba ni da account kuma ba ni da wanda zan kai mishi ya canza mu. In mun je saye a cikin kasuwa sai su ce ba za su ansa ba, mu roko muke a taimaka mana a daga mana lokaci.
To yanzu idan gwamnati ta ce wannan kuɗin abinda mutanen jihar Kaduna ko Najeriya suke da tabbacin cewar za a dakatar, idan aka ce ba za a ƙara karɓan kuɗin nan ba, waɗannan kuɗin ya zaki da su?
To sai dai a kama mu a ji a kulle, ba mu da abin da za mu yi da su, masu kaya sai dai su kama mu.
Anti barka dai. Ko in ce mama na barka dai. Yawwa, lafiya lau mama na. Alhamdulillah. Mama, muna so ki dan sanar mana da sunanka. Da sunanki, sorry.
Sunana Mrs. Esther.
To Mrs. Esther, gashi yanzu kin hau mota kuma na ga kamar kin ba da tsofaffin kuɗi. To ya abin yake ne?
To gaskiya dai ko a yanzu haka ma na fito banki ne. Mun je mun yi layi ba kuɗi. Kuma ba tsofaffin ma balle ma sababbin. Wannan tsohon da na ba da shi, dan abin da nake da shi jiya ne nake da shi, na yi ta yawo ma kafin shiga moto ma da safen nan da kyar sai da na roka kafin direban ya karɓa wannan kuɗin. So sababbin ma ba ma ganin shi balle ma tsofaffin ba ma gani balle ma sababbin. So abin ya zama da wahala. Gaskiya rayuwa ta zama da wahala yanzu. A taimaka mana, gwamnati ta dube mu, mu less privilege. Please, you should come to our aid and help us because people are going on a very difficult situation. We are passing through a lot. Our families are starving. Please, they should have mercy on us and let us reach us so that we'll be able, things will go on smoothly. You are saying that this money will not go in circulation. What of the election that we are going to do it? How if the place, the polling unit you are going to vote is very far, how are you going to do it? Will you trek? And if you trek, what is going to be the time that you reach that very destination? So please, the government should look into this issue. If really the new money are there, let them bring them out so that everybody will get it. We are not saying no with the changes. We really agree with the changes, but let them do something so that they will help with the masses, because we are going through hell.
So al'umma, kun ga yadda muka shiga gari muka tattauna da al'umma akan wannan matsala ta canjin kuɗi, kuma kun ji ra'ayoyinsu daban-daban. To jama'a, duka duka ana maka ƙarshen wannan shiri na musamman da wannan gidan TV na Tilawa TV ya kawo muku. Godiya ta musamman ga shugaban wannan gidan TV, Shafi Ibrahim Akarami. Sai ni wanda na shirya ko kuma na gabatar, Usain Ismail, nake cewa mu haɗu da ku a wani shiri na gaba.